A wannan zamani ba wani ɗan bidi'a da zai iya fitowa fili ya tallata aƙidan shi cewa wannan aƙida ta kafirci ne, ko ɗan Shi'a ya fito ya ce Ƙur'ani ba daidai ba ne, a cewar Abu Abdullahi As-Salafi. Wannan ya biyo bayan gwagwarmayan da manyan malamanmu na sunna suka yi wajen kauda biɗa da kauda biɗa da kauda shirka da tsaida tauhidi da kuma warware shubuhohinsu da bayyana mugayen aƙidunsu, wanda har ya buga misali da cewa akan irin wannan da'awa aka kashe mana malamai irin su Sheikh Jafar, Sheikh Albani da sauransu. Yan uwa masu kallo da sauraro, yanzu da mu haɗa ku da wannan jawabi na Sheikh Abu Abdullahi As-Salafi, amma kafin nan ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribing da alaman ƙararrawa a wannan tasha ta mai albarka.
Wato ainihin abinda jagororinmu malaman sunna suke faɗi tashi a kansa aka zubar da jinainayin waɗansu. Ba haka bane ba? Ina su Albani Zaria rahmatullahi alaihi? Yau ina su Sheikh Jafar Mahmud Adam? Wannan na ambata mana nan kusa kusa wanda masu shekaru iri na sun san da su, amma kafin su akwai waɗanda an kashe da yawa, akwai waɗanda an zubar da jinainayinsu. Menene hadafin? Shine yaya za a yi yadda 'yan bidi'a, tun daga 'yan shi'ansu, tun daga 'yan ɗariƙunsu, tun daga 'yan kaza, yadda suka ƙoƙarin wato wawashe al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama, su jefa ta cikin wato ainihin komar malamansu, su maida ta saniyar tatsa. To ya za a yi a wayar da hankalinta? Alhamdulillah, an ci nasara ko ba ci nasara ba? Wallahi an ci nasara, wallahi an ci nasara. Yau an kai matakin da ɗan bidi'a, sawa'un ɗan Shi'a ne ɗan bidi'a, sawa'un ɗan ɗariƙa ne ɗan bidi'a, sawa'un ko ɗan wace tsiya ce, bai isa ya zo ya tallata aƙidarsa ba, dole sai ya fake da wani abu mai kyau. Ɗan Shi'a yau idan ya zo zai ce, "Ya jama'a, ku zo mu yi Shi'a, a cikin aƙidunmu nan ƙur'anin nan ba cikakke ba ne, a cikin aƙidunmu nan ba mu yadda da musulunci." Akwai ɗan Shi'an da zai zo ya maka haka? Saboda menene? Da'awar ta ci gaba, an tona musu asiri, an ba su takardar sallama. Sai dai a za ce, "Eh, ai ƙaunar ahlul baiti ne." Ba haka suke faɗa ba? Da Allah, akwai makin ahlul baiti anan? Dan dariƙa in ya zo fa, "Eh, mu Muhammadawa masu son Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙaunar Annabi sallallahu hailala da istingifari da istingifari." Ba haka suke faɗa? Ha, to in dai wannan ɗariƙa ne, to da Allah aje ta mana, ka zo kawai mu yi musulunci mana, ka zo mu yi normal. Ba zai yi ta ba, saboda ya san ƙarya yake. Wannan ɗin target ne a tallata maka, kamar wato ragonka ne ranar sallah da ya tsinke bai shi kai kata-kata. A'a, watakila ɗan wani tsaki-tsaki ka sa masa ƙwarya, yana tahowa, yana tahowa, sai ka kama shi. To abin da yan bidiyon suke kenan. Amma a yau babu wanda ya isa ya fito ƙarara ya bayyana aƙidarsa ya ce da ita zai tallata. Na faɗa, ina ƙara maimaitawa, ina cikin garin Bauchi, na rantse muku da tsarkin mulkin wanda ya tsaye da sama babu ginshike, Shehu Ibrahim Inyas, cikin tambayoyin da ake masa yana ba da amsa. Ina da wurin, idan baka san wurin baka zo, zan ɗaga yatsarka in dangwala in nuna littafin yana nan cikin masallaci. Aka ce Shehu Ibrahim Inyas ya ce, "Na'am, radiyallahu anhu." Eh, kasan sun fi son ana ce musu, ana ce masa radiyallahu anhu. Aka ce, "Kana son haɗuwa da manzon Allah?" Ina muku rantsuwa da Allah, wallahi lafazin da Shehu Ibrahim Inyas ya faɗa, yace baya son haɗuwa da manzon Allah. Ya ku yan dariƙa, ina kuke? Kuna dawar ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga wanda kuke jingina kanku zuwa gare shi, ana tambayansa yana son haɗuwa da manzon Allah, yana cewa baya son haɗuwa da manzon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin al'umma ce muke rayuwa a ciki, masu irin waɗannan maganganu a cikin littafansu? A yau kuma a ce akwai masu goya musu baya, akwai masu ƙaunatarsu. Me muke da shi kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama? Wallahi mun yafe jininmu fansa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wallahi waɗannan maganganu muna karanta su ne saboda tsamo al'ummar da ake jefawa cikin halaka da sunar ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi waɗannan mutanen ƙarya suke, ba su da alaƙa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba su da alaƙa da ƙaunarsa. Shehu Ibrahim Inyas a cikin littafinsa yana nan, an tambaye sa ya faɗi wannan amsar. Ku zo ku ce babu shi mana, a nuna muku. Shehu Ibrahim Inyas ya buɗe baki ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ma sallah ba. Ina matsayarku ya ku ‘yan ɗariƙa masu dawar ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan maganar? Ina matsayarku take?
Allah madaukakin sarki lokacin da yake kiran bayi zuwa ga imani, sai da ainihin ya ja musu wato kunne game da abin da ya shafi tagut. Faman yakfuru bi taguti wa yu'min billahi, kaga sai da aka kaddamar da kafircewa tagutu. Da wannan daga cikin fiqhun da ya kamata ka fahimta, duk wani abu sai ka ainihin nesanci kishiyarsa kafin ainihin ka tinkare shi. Ya ku al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wallahi malaman ku na sunna ba ku da abin da za ku biya su da shi. Wallahi malaman ku na sunna ba ku da abin da za ku musu a matsayin sakayya face ku riƙa surfa musu addu'o'i a duk bagiran da kuke tunanin za a karɓa addu'anku, da duk abin da kuka mallaka na abin da kuke ganin taimako ne ga sunna, taimako ne ga addinin Allah madaukakin sarki. Gaba ta gaba, waɗannan firaqud dalla baki ɗayansu, ka ji da kyau, idan kana da takarda da biro a wurinka, ka ɗauko ka rubuta. Wallahi thumma tallahi, babu wani wanda zai zo ya ce maka ka zo mu tafi wuri kaza ɓata za mu. Zai maka menene? Qalbul haqa'iq. Zai maka upside down. Zai maka menene? Upside down. Yan Shi'a ƙaunar Ahlul Baiti, yan dariƙu ƙaunar me? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma suna da alaka da shi? Ba su da alaka da shi. To yan ƙalaƙa to fa Qur'ani. To ba haka ba, duk wani batacce, duk wani karkatacce, zaka samu akwai wani abu mai kyau wanda ya ɗauke shi a matsayin menene? A matsayin target. To wannan wata matashiya ce da nake so in mana baki ɗaya. Ya ku jama'a, akwai waɗanda su ma suka sake komawa suka copy the same irin uslubi ko irin manhaji ko irin method na 'yan ƙalaƙato, aka fake da abu mai kyau ana bassin ƙur'ani, ana bassin aƙida mara kyau. Ita ce ta me? Ta ƙalaƙato, kafircewa duk abin da ya zo daga hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda suka koma suka fake da ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna bassin aƙidu na wahdatul wujud, na intikasin annabawan Allah. To abin takeici.
'Yan uwa, ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribing da alaman ƙararrawa a wannan tasha ta mai albarka mai suna tashar Musulunci TV, domin kawo muku karatuttukan malaman Musulunci da faɗakantarwa da ilmantarwa.